Satin nan na ga post ɗin mutane da yawa wanda suke ƙorafi akan Facebook ta rage musu mutane. Wasu na murna, wasu na baƙin ciki. Wasu suna bada hujja akan cewa wai Facebook ta fito da sabon policy wanda idan baka interacting da mutum, baka mai comment, baka mai like, baka mai share, za su cire friends ɗinka. Wannan magana sam sam ba haka take. Facebook a cikin tsarinsa ba sa rabo abota. Facebook haɗa abota suke, ba sa raba ta. Dan na turo maka friend request ka accepting, baka interacting da ni, ba abin da zai sa Facebook su shiga ciki domin su cire ka a cikin abokaina. Abin da yake faruwa shine mutum friend list ɗin mutum yana raguwa ne saboda wasu dalilai kamar guda huɗu. Na farko, idan mutum ya unfriend ɗinka, wato ya gaji da abotar ku, ya cire ka. Na biyu, idan ya blocking ɗinka, wato ya katse ka gaba ɗaya yanda ba ka taɓa ganin shi a Facebook ba. Sai na uku, idan an yi hacking account ɗin mutum. Idan an yi hacking account ɗin mutum, Facebook suka fuskanci cewa a wannan account ɗin is hacked. Facebook sukan yi wani abu, sukan yi deactivating account ɗin ta yanda babu wanda zai ga account ɗin sai shi mai account ɗin kaɗai. Kuma za su buɗe mai account ɗinsa ne kaɗai idan ya zo ya tabbatar musu cewa wannan account ɗinsa ne. Wannan process ɗin yakan ɗauki wasu abubuwa, wasu hanyoyi da yawa wanda wasu daga baya suke haƙura. Saboda Facebook sukan kawo maka hotuna na mutane. Kuma hotunan da suke ɗaukowa profile picture suke ɗaukowa na profile na cikin abokanka. Wani lokaci abokai za ka ga wani ya sa hoton doki, wani ya sa hoton biri, wani ya sa hoton mage, wani ya sa hoton mota, wani ya sa hoton malami, wani ya sa hoton ɗan ƙwallo, wani ya sa hoton mawaƙi. Hoton ko za su kama su tambaye ka wannan wane ne. Saboda abin da yake faruwa AI ne yake yin sa, that's artificial intelligence. Shi yake yin wannan aikin, ba ɗan adam ba, balle ya gane cewa wannan fa famous mutum ne da sauransu. To idan ka kasa gamsar da Facebook cewa wannan account ɗin naka ne, Facebook za su disable account ɗin. Sai abu na ƙarshe, Facebook sukan yi deactivating account ɗin mutum, wanda haka suke leading mutum ya ga abokansa sun ragu idan har mutum ya karya dokar su. Facebook sukan yi warning mutum idan har za ga wasu ana ce maka an hana su yin comment na kwana kaza, an hana su login in account na kwana kaza, an suspending account ɗinsu. Idan mutum ya fiye yin wannan har ya kai wani step ko kuma ya kai wani mataki, Facebook sukan iya haƙura da wannan mutumin su deactivate account ɗin, su cire shi gaba ɗaya. Suna cire wannan account ɗin, dole za ka ga babu shi account ɗinka, friends ɗinka za su ragu. Amma magana ta gaskiya, Facebook ba su da wani tsari a yanzu wanda yake cire mutum a Facebook idan bayan waɗannan hanyoyin guda huɗu. A da can farkon buɗe Facebook wajen 2011, Facebook sukan yi deactivating account ɗin mutum idan ya wata 3 cir bai hau ba. Amma yanzu babu wannan tsarin. Kamar kullum, kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muke sabon shiri. Idan kuma a Facebook kuke bin mu, kar ku manta ku danna mana follow ko kuma like a pejin mu na Salim Fortech. Idan a TikTok ne, kar ku manta ku following ɗin mu a TikTok account ɗina mai suna Salim Salisu, wanda yake da username Salim, wanda na rubuta, wanda na spelling ɗin da SERLEEEEM. Jazakumullah, sai mun sake haɗuwa a wani shiri na gaba.
Ku biyo mu a Facebook, Twitter, Instagram da YouTube. Sai mun gan ku.